Wannan shine ci gaba wai. Mutum ya je ya sa miliyan 2, miliyan 3 ya kama event center, a kira 'yan mata su kecere ne su tsirara. Ka ga mace ta matsa jikinta, ta fidda fitina a jikinta, za ta je bikin wance. Ka ga yarinya budurwa musulma amarya ta zo aure, an zo biki a gaban kowa, ana fati ana taro, komai babu a jikinta. Billahi azimu akwai wadda hatta pant ɗinta da ta saka, wallahi tallahi mala ya mun ci baya a zamanance, mun ci baya a addinance, dole mu rungumi wahala. Mun cuci 'ya'yanmu da jikokinmu da za su muna ta mutuwa, ciwo yana ta kashe mu, barkace rampant mutuwa, ciwuwuka da yunwa. Kai ga musulunci kuma ga lusaranci, ga musulunci ga ci baya, ga mutuwar zuciya, ga musulunci ga gajeren ta'addancin da ake akan harkar ƙwaya da shaye-shaye a arewa tafi abin da ake a kudu. Masu harkar waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe sun fi samun kuɗi a nan sama da kudu. Mun ci baya kuma yaƙi ya ci mu, an sako mana ruwa ya mamaye mu.
Musibu da tashin hankali da fitintunu da ke faɗawa akan al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, ko da a ce fim ne ya kyauta a ce ya zo ƙarshe, idan mafarki ne ya ci a ce an farka. Bala'i ne wani na bin wani, mummunar kaddara ce wata tafi wata. Haka muke jin munanan labarai na faruwa akan yan uwanmu safe da yammaci. Can a wancan ƙauyen an kai farmaki an kashe mutane, an yi wa mata fyaɗe, can an tare hanya an kame mutane an yi jeji da su. Tsadar rayuwa mara yankewa, talauci mai ɗorewa, haka 'yan Najeriya suke ta gani sama da shekaru 60 ana ta surutu, har yanzu ba a kai ga cin nasara ba. Addu'o'i muke dare da rana cewa muke Allah ka yayi mana, Allah ka kama da mafita, amma har yanzu sai dai ma kamar ka ce addu'ar da muke muna ƙara roƙo akan wata fitinan. A wata muhadara mai matuƙar tsada da Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya gabatar a jiya a birnin Kaduna, ya ambaci sababan da suke rikito mana musibu ko muke ta addu'a Allah baya amsa mana. Ga dukkan alamu malam ya ɗauko hanyar gyara al'ummar Najeriya ta hanyar yin wa'azuzzuka da nasihohi da huɗubobi masu ratsa zuciya waɗanda za su farkar da mai bacci su ankarar da gafalalle.
Menene yake kawo mana ci baya? Me yake kawo mana rauni a cikin tafiyar mu al'ummar musulmi a nan ƙasarmu a Najeriya ko kuma a duniya gabaki ɗaya? Ad-da'af kenan, da'aful iman, raunin imani, da'afut tamassuki bid-dini, raunin riko da addini na musulunci. Da yawa yau daga cikin musulmi suna kiran ko suna amsa sunan musulunci, mujarradul intima'i ila al-islam, kawai suna danganta kansu zuwa ga musulunci ne, amma biduni at-tahqiq bi ta'alimihi, ba sa haƙƙaƙa karantarwar musuluncin, kawai dai sunan musulunci. Himma ta kau a cikin zukatan mutane. Wani ma yana yin sallah ne don kar a ce baya yi, wani ma kunya yake ji in ya je wani wurin ya ce shi musulmi ne. Da yawa daga cikin yau matasa akwai wanda ba su damu ba ma, akwai wanda na ji ma kiransa ake ana cewa arne, yana cewa ya. Akwai wanda da kunne na ji ana kiransa ana cewa shedan, yana cewa ya. Ya yadda a ce masa arne, ya yadda a ce masa shedan, amma iyayensa da kakanninsa gabaki ɗaya musulmi ne. Wannan yana nuna mana bu'udu shabab aniddini, nesantar matasa daga addini da gururi da ɗaukan hankali da ya ɗauke su, suka bar asalinsu, suka bar tushensu. Da za mu karanta tarihi na musulunci a baya kamar yadda ɗan uwa ya karantar da mu, zai ga cewa wannan al'umma tamu wallahi al'umma ce da Allah ya ɗaukaka ta, al'umma ce da Allah ya girmama ta, al'umma ce da Allah ya fifita ta akan abokanan gabanta cikin Yahudu da Nasara. Su kam sun yi musulunci na gaske kuma ba su kyamace shi ba, kuma sun danganta kansu ga Islam ɗin, kuma Allah ya karɓa, ya ƙarfafa su, ya girmama su. Kuma sun yarda cewa ba za su taɓa samun nasara ba idan ba su riƙo da wannan addinin ba. Kuma su abokanan gaba sun tabbatar cewa ba za su taɓa samun nasara akan musulmi ba illa Yayin da suka samu nasara akan hazimatul muslimina, karya musulmi da rusa musulmi, da wannan suka bi hanyoyi daban-daban da za mu ambata a cikin wannan lacca don su yi iskatin ad-daula al-islamiyya, su kawar da daula ta musulunci, su yi iskatin al-khilafatu al-islamiyya, su saukar da tutar musulunci da halifanci na musulunci, wanda wannan tutar musulunci ad-daula al-islamiyya ko al-khilafa al-islamiyya, wannan ita ce ramzi ne liwahdatina, wato kaɗaitakarmu da haɗuwar kanmu. Suka nisantar da addinin musulunci, shari'ar musulunci, wanda wannan shari'ar musuluncin ita ce ta ɗaga manyan bayan Allah suka zama wasu, amma yau aka ɓoye musuluncin, aka danne shi, aka ce addini ne na ci baya. Magabatanmu lokacin da suka yi gaskiya, suka riƙe Allah, suka riƙe shari'a, suka riƙe ƙur'ani, suka yadda ci gabansu yana ƙarƙashin riƙo da Allah ya ce, annabi ya ce, wallahi akwai wanda suka yi tafiya akan ruwa, akan ruwa suka tafi, Allah ya ba su walittaka, suka tafi akan ruwa, mashau ala sathil ma, dan su je su isar da kalmar Allah, kuma Allah ya taimake su. Wa kanat ad-dunya fi khidmatihim, hum laysu yakhdumuna ad-dunya wa innama ad-dunya hiya allati takhdumuhum. Su ba su ne suke yi wa neman duniya ba, suke yi wa duniya hidima ba, a'a, duniya ce take bin su. Allah ya sauka musu da ruwan sama, suka samu arziki da suka riƙe ƙasa gabaki ɗaya. Salmanu Alfarisi, Allah ya ƙara masa yarda da rahama da jin ƙai, wata rana yake gaya Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce inna haula'i sadiquna ma Allah, waɗannan magabata namu suna gaskiya ne tare da Allah, sun gaskata alaƙarsu da Allah, sun yarda da Allah. Walidhalika ayyadahum wa sakhkhara lahum al-bahr, shi sa Allah ya girmama su, ya hore musu ruwa, kama sakhkhara lahum albarra, kamar yadda ya hore musu ƙasa suka tafi. Yace ina jin tsoron wa aksha an ya'ti yawmun yatakhalla fihi almuslimuna an ta'ati Allah, ina jin tsoron lokacin da musulmi za su bar bin Allah, musulmi za su rungumi son duniya, su yi ta yaƙi akan tara duniya, su rikide su ɗimauce akan neman duniya, su manta da Allah, su manta da shari'ar Allah. Fa ya ta'akhkhar anhum nasrullah, amma taimakon Allah ya jinkiri a tattare da su. To wannan shine yanayin da muke ciki, shine nuqtatul intilaq din, yayin da musulmi takhallau an ta'ati Allah wa an khidmati ad-din wa an al-i'tizaz bid-din wal Islami wal qur'ani was sunnati, fata'akhkhara anhum nasru rabbihim. Yayin da suka watsar da addini, ba su riƙe gaskiya ba, sai suka samu jinkirin samun taimakon. Gashi muna sallah, gashi muna da masallatai, gashi muna amsa sunan musuluncin, amma sai kaga taimakon Allah kuma kaɗan ne a kanmu. Yanzu dan uwa yake ta gaya mana, duk inda ka ji an kashe wani a duniya, galibin wallahi musulmi ne ake kashewa. Inna Allah laysa bizallamin lil abid, Allah ba azalimin bawa ba ne, baya zalunta mu, mu ne halin mu da ɗabi'ar mu ba kyau, sai Allah ya jarabe mu. Yau in zaka kai kuka a duniya, duk duniya wace ƙasa zaka kira ala mustawal alam in bracket, ka ce zaka kai kukanka ta taimake ka saboda an cutar da kai a ƙasarka? Babu. Saboda ƙasashen Larabawan da musuluncin ya zo cikinsu, ana ganin sahabbai sun rayu a cikin, yau su suka fi kowa ne santan Allah. An nuna musu duniya, an nuna musu morewa da jin daɗi, sai dai su ɗauki matansu da 'ya'yansu. Balarabe abin da yake sha'awa ya ga yana koyi da rayuwa irin ta bature, yana ƙyamar kai masa musulunci, kai masa larabci, ka karanta masa ƙur'ani baya so. To mu kuma baƙaƙe daman ɗausana muka yi, mu ma ɗin yanzu sai muka wayi gari duniya ce a gabanmu kawai, muka manta da Allah. Aka jefo mana fasadi da ɓarna a cikinmu. Akwai mazinata, zina, luwaɗi, neman maza, neman mata, mata su nemi 'yan uwansu, maza su nemi 'yan uwansu maza, sata, damfara, yaudara, cin amana, zamba cikin aminci, baƙin ciki da hassada da ƙiyayya. Ba na son ɗan uwana ya ci gaba. Ga zagin junanmu da faɗa da junanmu.
Mu kashe kanmu, mu kashe ƙasarmu, mu kashe al'ummarmu, mu dankwafe kanmu, mu rugurguje ƙasarmu, mu haramta wa jikokinmu da tattaɓa kunnenmu su zo su ci moriyar ƙasar. Duk an rugurguje ƙasar, an lalata ta, al'amura sun lalace. Ga ƙasar muna da ita, ga arzikin muna da shi, ga dukiyar muna da shi, ga ruwan sama Allah ya bamu, ga koguna Allah ya bamu, ga ƙasar noma Allah ya bamu, ga basirar Allah ya bamu, amma mun kasa samun waye zai jagorance mu ya ciyar da mu gaba, saboda ɗabi'unmu ba kyau. Kama takunu yuwalla alaikum, kamar yadda kuke haka ake ɗora muku shugabanni irin ku. Da kuka ga komi yana baya baya, to ku ne kuma kuke baya baya. Shi yasa Allah ya jarrabe ku da mutane irin ku, daga cikin ku suka fito, da haka za su yi ta ɗabi'a irin ku, irin taku ɗabi'ar. Duk wanda yake ya san yaya duniya take gudana, idan ya ga yanayin da ƙasar nan take ciki, wallahi zai tausaya mata, zai zubar da hawaye. Gashi Allah ya ba mu abubuwa da yawa na cin moriyar rayuwa da arziki a binne a cikin ƙasar nan. A jihohi da yawa akwai jihohin da suna da arzikin da za a tone shi a ƙarƙashin ƙasar ta jihar, arzikin ya isa ya riƙe Najeriya gabaki ɗaya. Ga ruwaye da Allah ya ba mu, koguna, amma akwai ƙasashen da suna noma ba su da ruwan sama, ba su da manya-manyan kogunan nan, sai sun ɗebo shi sun jawo shi daga nesa. Mu ko yanzu akwai kogunan da shekara suke yi ruwa yana ambaliya a ciki, amma ba ma amfanuwa. Kaga ƙaton tafki da kogi iya ganinka, amma a gefensa babu gonakin da ake noman rani ko na damana. Haka ake wasting wannan ruwan a banza. Yanzu wai yau a Najeriya mu wayi gari man gyaɗan da za mu yi ci abinci da shi sai an kama mana daga ƙasar waje. Man gyaɗa ɗan wanda muke ɗin local made ake yin sa, ba shi da inganci, ba shi da kyau, amma sai dai a waje za a kawo mana man gyaɗa. Man gyaɗa tsinken sakace baki wannan in ka ci ƙashi a waje ake kawowa, ashana a waje, menene a waje, komi ba ma iya yi. In takalmi za ka sa kana jiran na ƙasar waje. Yanzu hula ma wani ya ce min yanzu akwai 'yar China. Wannan hula zanna bukar akwai wacce ake kawo daga China, saboda sun rena mana hankali. Mun ci baya komai, tsumma, yadi, duk da yadiddukan nan shaddodi da muke sawa duk ba a ƙasar nan ake ba, daga wajen. Duk inda kaga yadi na arziki wallahi ba a Najeriya aka yi shi ba. Komai da ka sani a waje, kayan wutar lantarki daga waje, wane ne daga waje, motoci daga waje, menene daga waje. To mu sai yaushe? Sai Allah ta shi kiyama? Ina amfanin ƙasar noman da muke da ita? Yanzu dubi ƙasar noman shinkafa a ƙasar nan, billahi azim ina gaya muku da za a yi utilizing land, ƙasa da muke da shi a Najeriya ta noman shinkafa kawai, wallahi sai mun ciyar da Afirka gaba ɗaya da wasu ƙasashe a duniya. Wallahi ba mu buƙatar shinkafar Thailand, ba mu buƙatar shinkafar kaza, ba mu buƙatar kaza. Amma ga ƙasar nan a banza tana tafiya, ruwa ya dake ta, ta kore, ta yi baƙi ƙirin, ba a iya amfanuwa da ita. Ba hali, ba iko, ko ba basirar. Akwai guraren da taki ma ba sa buƙata. Za ka yi noma a ƙasar nan, ku je ku tambaya duk wanda ke noma a ƙasar Taraba. Billahi azimu malam, taki ba ka da buƙatar ka je ka sai takin nan, da ka fuɗe ka zuba kawai amfani za ka yi ta ɗiba. Duk doyar da kuke ci daga Taraba ake kawo ta galibinta. Ka duba doya tafka tafka, har sufurinta ake a ɗauke ta a kai ta. Wani ɗalibi ya nuno mana doyan Najeriya da ake ɗauka ta aka yi packaging ɗinta a kwali ya kai ta Dubai. Ƙwaya ɗaya da ya je wani shago yana tayawa, ka san nawa? 20,000. Naira 20,000 ɗin Najeriya ƙwayar doya ɗaya. To yaya da gwamnati za ta taimaki mutane su yi noman doya kawai a Najeriya, ba mu samu arziki ba? To ci bayan mu yayi yawa. Yanzu manja da muke ci muke amfani da shi a kudu ake kawowa, da wanda ake kawowa daga waje. Ka je ka ga locally made manjan yadda ake tattaka shi suke, kamar yadda ake kwabar ƙasa haka suke tattaka shi, locally ake yin sa. Ina kamfanoni da za su yi mana manja? Ga bishiyoyin nan, kwakwar manja barkace tana nan a zube. Mun ci baya a zamanance, mun ci baya a addinance, dole mu rungumi wahala. Mun cuci 'ya'yanmu da jikokinmu da za su. Muna ta mutuwa, ciwo yana ta kashe mu, barkace, rampant mutuwa, ciwuwuka da yunwa da talauci. Ana yunwa a ƙasar da take akwai ruwa, a ƙasar da take akwai ƙasar noma, ana yunwa a cikinta. Muna buƙatar samarinmu, matasanmu, mu zaburar da su, mu koya musu dogaro da kai Da raya noma da ci gaban ƙasa da al'umma. Ba wai mu dogara da gwamnati kawai, kowa ya gama sai dai je wai gwamnati yake neman aiki. Wannan gwamnatin ba za ta iya baka aiki ba wallahi. So dole ne samari ku ji wannan fada, ku yi zuciya, ku ga yaya za mu gyara wannan hali da muke ciki. Su dai magabata wallahi ba haka suka yi ba, sun yi amfani da dama da Ubangiji ya ba su suka more. Kuma bari in gaya muku wani abu guda. Shi fa sunnar Ubangiji, duk wanda ya dage akan abu taimakon sa yake yi. Ko ƙarya kake yi, in dai ka riƙe wannan ƙaryar ka dage akan ta kana mata hidima, sai ka Allah ya taimake ka akai. Kawai duk abin da ka dage akai, wannan haka yake ai. Maƙaryata nawa kuke ganin suna ci gaba? Ƙarya fa yake, amma yayi nasara akan ƙaryarsa. Yanzu wancan watakila akan kafirci yake, amma ya yadda zai tsaya akan manufarsa. Ku duba ƙasashensu, ba sa sallah, ba sa azumi, ba sa kaza. Amma in ba sa'a ba kai, in ba ya asi ba, sai ka ce har duniya tashi ba lalle mu iso su ba. Amma fa ba sa sallah, ba a kiran sallah ma a ƙasar. Amma Allah ya taimake su. Shi ba ruwan Allah, duk abin da ka dage akai zai taimake ka. To kai ga musulunci kuma ga lusaranci, ga musulunci ga ci baya, ga mutuwar zuciya, ga musulunci ga gajeren tunani. Yanzu a arewa ɗin akwai abubuwa na business business, wallahi malam abun bakin ciki za ka yi kuka. Yanzu duk inda ka je ka ga gurare da ake gadaje na alfarma, za ga ba mu ba ne, wasu ne baƙi suka zo suke yi. Kuma dole in za mu yi aure sai mun sai gado, sai mun sai kaza. Duk inda ka je ka tarar da kayan gyaran mota ba mu ba ne a duk biranen nan na arewa na Najeriya, ba mu ba ne. Wasu ne dilolin suka shigo ɓangaren mu, suka yi investing, suka samu kuɗi, kuma mu ɗin muke patronizing, mu muke cirewa kuɗin mu mu je mu siya. Yanzu bincike ya nuna majority private schools da ake yi, makarantu waɗanda ba na gwamnati ba ma, ana neman duk an fi mu ƙarfi a kai, ba mu ne muke buɗe su ba. Su zo su buɗe, su dasa wa 'ya'yanmu aƙidunsu da al'adunsu da ɗabi'unsu, kuma mu ɗauki kuɗi mu ba su. Me muka fi iyawa? Shinkafa da waken wannan malamin. Shi yasa ya san muna da himma da shinkafa da wake, shine ya ce shinkafa da wake. Me muka fi iyawa? Gyaɗa amaro, gyaɗa amaro ita ce muka fi iyawa. Amma sauran abubuwa da za mu ci gaba, wannan na muku magana fa a duniyance ba, mun ci baya kuma Allah ya ba mu dama. Abubuwa na sana'a gashi nan, yanzu ka duba nama da muke da shi. Duk dabbar da ake cinta a Najeriya, duk inda ɗan Najeriya ke cin nama, billahi azimu malam, daga arewa ake samun nama, ba daga sama ake kawo naman nan ba. Amma abun mamaki, ka san cewa 'yan kudu sun fi mu cin nama mai kyau? Duk wani lafiyayyen bijimi da ya kai naira miliyan 1 da wani abu, 700,000, ɗari kaza, ba a isa a ci shi a kasuwan nan ba, bai zai ciwo ba. Ina ake ɗora shi? A tirela ake ɗora shi, a kai shi, su je su me su saye shi da kuɗin, su yanka su ci. Su ba sa cin abinci ba nama. Duk inda ka je kudu za ka sayi abinci, za ka ga da nama ƙato za a yanka maka. Shi yasa za ka gan su gabza gabza a ƙoshe suke. Mu fa sai dai mu je dajin, sai dai mu kiwata shanun, mu kai musu su ci, mu noma waken mu kai musu su ci. Za ka ga wani da wake yake breakfast, abincin rana. Sun iya sarrafa wake kala kala. Mu ka duk abin da muke da wake in banda alale ba. Na'am, ga ƙasar noman, amma ba mu amfanuwa da shi, iya ɗan abin da muka yi ɗin. So ya kamata samari, wallahi al'azimu ina gaya muku, mu farka, mu farka, mu farka, mu farka. Akwai wasu secret na kasuwanci da wasu sun gane su suna yi, amma mu ba mu farga ba. Mu abin da muka iya wato gasa ta banza mara amfani. Yanzu da wani zai zo nan unguwar ya buɗe ɗan ƙaramin shagonsa, provision store, yana sai da omo, yana sai da sabulu, yana sai da kaza. Da an ga yana ciniki, sai wani shi ma sai ya fasa shagon gidansa, ɗakin samarin 'ya'yansa, sai ce ya mai da shago, shi ma sai zo ya buɗe a kusa da shi. Abin da ya iya kenan. Idan wani ya je ya sai keke napep yana zagayawa, an ga yana samun kuɗi, sai wannan ya siya. Abin da muka iya. Amma a sana'o'i da za mu shiga mu yi competing wasu wanda ba mu ba, ba ma yi. Yanzu ko ɗinki nan muka mai da hankali muka inganta harkar ɗinki, wallahi duk ƙasashen Afirka za su rinka zuwa Najeriya suna sayan kayan sawa. Yanzu wannan rigar da take gabana, duk Afirka babu inda za a ɗinka maka ita ce kyau in ba Najeriya ba. Irin wannan dai, irin wannan ɗinkin da hannu. Me yasa ba za mu yi kamfani na wannan ba? Mutane nawa suke sha'awar su saka riguna a yi musu aiki da kwafta da waya da sauransu?
Amma yau ɗan Najeriya ya wayi gari sai dai ya tura Senegal a je a masa ɗinki a Senegal a kawo masa, wanda mu ne asali, mu ne tushe. Wani Balarabe wata rana, wani a Egypt, na je Egypt, ya ce kaga duk hulunan nan da kuke sawa da rigunan da ake muku aiki, ya ce to a kamfani na ne sama da shekara kaza ni ne duk zaren da kaga an yi babbar riga a Najeriya da waye daga kamfani na ne. Har yanzu ba ɗan Najeriya da ya zo ya buɗe wannan kamfanin. Zare fa na keke, zare na keken ɗinki, yanzu za ka irga tela anguwarku, amma daga ina ake kawo zaren? Ka tambaya. Zaren ɗinkin hula yanzu za ka iya irga zanna bukar guda nawa ne a nan? Amma da ina ake kawo? Mai anga, mai bindiga, mai waye, da angan nan da bindiga duk ba nan ake tawo. Shi a sunansa ma ɗan Misira. Ni wannan da mai kamfanin muke magana, ya ce shi yasa ba zan taɓa manta da Najeriya ba. Na ce a ƙwarai kuwa, wallahi nake gaya maka. Ban sani ko kuna fahimta na. To wannan abun ina so mu zama masu kishi, masu tunani. Ni ban ga dalilin da saurayi zai tsaya wai shi yayi boko kawai bai je nemi sana'a ba. Ba daidai ba ne. Ya kamata ka zama creative, mai kirkiran abu. Amma ya laifi. So ya kamata ku sani ba haka tarihin musuluncin namu yake ba. Wata rana Abu Darda'i ya fashe da kuka, kuka ita zubar da hawaye lokacin da aka buɗe Qubrus. Aka ce da shi, ya Abu Darda'i, tabki fi yawmin nasara Allah fihi dinahu wa azza fihi jundahu. Yanzu Abu Darda'i zaka zo ka fashe da kuka a ranar da Allah ya taimaki addininsa, ranar da Allah ya ƙarfafa sojojin musulunci, an yi fatahi, an yi buɗi yaƙin Qubrus, musulmi sun ci nasara. Allah ya yarda da shi, ya ce wallahi ni kuka nake yi akan halin waɗannan mutanen da suke asawullaha fasullitna alaihim, sun saba wa Allah ne sai Allah ya sa muka fi su. In ka ga musulmi ya yi nasara akan wanda ba musulmi ba, to musulmin ya riƙe addininsa da gaskiya, wancan kuma ya saba wa Allah, to sai Allah ya fifita musulmin nan akan wanda ba musulmi ba, ya rinka jin tsoronsa, ya rinka ganin cewa komai daga gare shi zai zo. Amma yayin da musulmi ya yi tarayya da wanda ba musulmi ba wajen shan giya, wajen zina, wajen sata, wajen cin haram, wajen luwaɗi, wajen zalunci, to a lokacin waye zai nasara? Wanda ya fi ƙarfi. Wannan ita ce sunnar Allah. Ai ka bar addinin, da ba dan addinin da ka bari ba, to da kai ne kake da wannan nasara. Wannan shine dalilin da yasa aka yi isqatin addu'al al-islamiyya fi sanawat al-madiya, li'anna an-nasa takhallaw an ad-din, taraku ad-din, suka rungumi duniya. Yanzu himmar samari matasa a shekaru 20 da suka wuce, kaga yaro matashi yana da himmar addini, yana zuwa masallaci, yana karanta alkur'ani, yana jin zai yi wa musulunci komai aka ce yayi. Wallahi tallahi yanzu ina, yanzu da ƙyar ake nemo samari, da ƙyar. Kuma aka zo aka cusa mana tsiya a cikinmu na ƙin musuluncin da gangan. Mutum yana ƙyamar ya ga yana himmar addini, yana ƙoƙari akan addini. Aka raba samari da ibada, aka haɗa su da kallace-kallace da bin mata da shaye-shaye. Aka yi ta bunko ƙwaya cikinmu, kayan shaye-shaye a cikinmu. Yanzu duk Najeriya ko kudu, ƙwayar da ake shigowa ta arewa ta fita kudu. Me yasa? Saboda kuso ake kulalace. Ta'addancin da ake akan harkar ƙwaya da shaye-shaye a arewa ta fi abin da ake a kudu. Masu harkar waƙe-waƙe da kaɗe-kaɗe sun fi samun kuɗi a nan sama da kudu. Mun ci baya kuma yaƙi ya ci mu, an sako mana ruwa ya mamaye mu, amma ba mu farga ba. Mun wayi gari abin da yake gabanmu, yaya za mu samu kuɗi? Idan yaro ne shiga siyasa, burinsa ya yi siyasa ya samu kuɗi kawai, ya gina ƙaton gida a garinsu, ya hau mota mai numfashi a garinsu, ya samu wata jar mata ya aura ta yawo a gari, ya ta yawo a duniya. Kawai shine burinsa. Bai damu da ya zai gina al'ummarsa ba, ya zai rage yawan matasa talakawa ba, Bai damu da wannan ba. Yaya zai gina jama'arsa, ya zai gina ƙasarsa. Ku duba ƙasashen da wallahi malam ba su kai mu wadata ba, yanda suka gina al'umma, suka gina ƙasarsu. Amma mu ku duba, har yanzu ba mu da hanyoyi, har yanzu ba mu da kaza, har yanzu a cikin duhu muke. Yanzu ƙasashe da yawa fa sun gama da matsalar wutar lantarki a nan Afirka, ba wai ƙasar Turai ba. Matsalar wutar lantarki, ɗauke wuta babu shi gaba ɗaya. In kuma za a ɗauke to sai an yi sati ana sanarwa, a ce ranar kaza da misalin ƙarfe kaza za a ɗauke wutan ɓangare kaza saboda akwai gyara da za a yi na awa ɗaya, kowa ya shirya ya gyara. Sai an gaya musu. Mu fa, kai ana sanar da kai za a ɗauke wuta? Waye zai baka labari? Ko yanzu ina masallacin nan, sau nawa ana ɗauke ana dawo da shi? Wuta, wuta, wutar lantarki har yanzu ban fi ƙarfinta ba. Amma wai muna da Kainji Dam, amma muna da kogin Benue, muna da kogin kaza, muna da kogin kaza, muna da hanyar samun wutar sola sola ɗin nan. Duba, muna da rana, muna da daji, muna da inda za mu je mu shimfiɗa farantan solan nan mu ba wa jiha guda wuta. Amma wa zai wannan? Muna zaune cikin talauci, muna zaune cikin matsi, muna zaune cikin ci baya. Da haka ya kamata samari matasa mu farka, mu yi kishin al'ummarmu, mu yi kishin ƙasarmu. Abu Darda ya ce kuka nake yi saboda waɗannan sun saba wa Allah, Allah ya ɗora mu a kansu. Ina jin tsoron ranar da mu kuma za mu saba wa Allah kuma Allah ya ɗora su a kanmu. To yanzu wannan shine halin da ake ciki. Da muka saki Allah, muka kama ƙarya, muka kama rashin gaskiya, muka rungumi cin amana da yaudara da ha'inci da hasada da baƙin ciki, sai Allah ya sa waɗanda ba su da addinin, waɗanda ba sa musuluncin kuma sai suka fi mu ƙarfi. Muna tsoron su. Yanzu ɗazu wani yake ne ya turo mu wani voice, ina nan muna bincike a kansa, wai akan census, ko gaskiya ne ko ba gaskiya, muna so mu tabbatar da haka ne ko ba haka ba ne. Wai za census da za a yi, wai wasu tambayoyi da ake yi, da aka zo kan musulmi ana tunanin sai a ce Muslim. Idan an zo musulmi sai a ce to Izala, Salafiya, Ɗariƙa, Tijaniya, wacece wacece. Idan ka zo ba wai musulmin kaɗai ba, sai ka jajjefa a wani ɓangare kake. Su kuma can sai aka ce Christianity kurum. Su ma ai a wawwatse suke ko a haɗe suke. In na ga dama sai in ƙirga ƙungiyar coci-coci guda 20 a gurin nan. In na kasa za ku cika tamun sauran. Tasabun jami'an ne wa qulubuhum shatta. Amma kun san me hikimar? To za su gane sirrinmu ne su ce ai a rarraba muke. Da haka duk ƙungiyar da suka tashi yaƙarta sun san adadin yawan mutanenta. In har wannan abin ya tabbata, in har ya tabbata, yana da yawo ban tabbatar ba, in har wannan magana ta tabbata, to lallai rauninmu ya isa. Kuma da wannan ne za a yi mana divide and rule, farrik tasud. Kuma da wannan ne za a gane, ok, to kenan yan kaza kaza ne ma, yan kaza ma kaza ne, yan kaza, sai a mana ɗauke daidai. Wanda ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Muna fatan ba haka ba ne, muna fatan Allah ya sa ba haka ba ne. In ku haka ne, to lalle shugabanninmu kun yi sakaci ba kaɗan ba. Ku farga, ku waye. Ita duniya tana buƙatar motsi. Daga cikin abubuwan da suka raunana mu, suka kashe mu, suka mai da mu baya, an kunno mana masu kira zuwa ga barna a cikinmu da yawa. Wallahi mala, addu'atu ilal fasadi, masu kira zuwa ga fasadi, masu kira zuwa ga munkari, masu kira zuwa ga sabon Allah, masu ƙoƙarin canja mutane daga bin Allah su mai da su zuwa ga bin shaiɗan, masu kira zuwa ga sha'awa, fifita sha'awa akan komai, taimakon zina da duk hanyoyin da za a yi zina, taimakon shan giya, taimakon shan ƙwaya, taimakon yaɗa kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin al'umma. Waɗannan su ne rukuni na tsiya da ake shuka mana a cikinmu kuma mun dulmiya.
A wani wurin in ka zo bincike sai ka ce 'ya'yan musulmin sun fi 'ya'yan kafiran yawan zina. Ta zama ruwan dare. Yarinya za ta daki ƙirjinta ta ce wa ƙawarta, 'yar banza, 'yar iska, ke ƙaramar 'yar iska. Haka za ta gaya ƙawarta. Me yasa ita ƙaramar 'yar iska? Saboda ce mata take maza nawa kika sani. Wannan a cikin ƙawaye ne ake faɗa. In an ɓata mata rai, alfahari take cewa ita ta gana da namiji bila adadin barkace, amma 'yar musulmi ce. Namiji ya zo ya zauna yana cewa ɗan uwansa ƙaramin ɗan kaza, shi ma ta ɗari nawa ya lalata. Duk shuka mana aka yi. Ibadun nas ne anil aqidar islamiyya wa din, kawar da mutane ne daga aƙida. Duk lokacin da aka sa mutane sha'awar zina, sha'awar luwaɗi, shikenan an bar addini. To yanzu kuma abin da yake ja kenan. Yanzu mutum ya zo zai aura, sai ya yi da kyar, sai ya yi da gaske ya tabbatar da yarinya da zai aura lafiya lau. Yanzu fa a mota, a zance a mota, mutum zai zo zance gidan yarinya, a mota zai kwantar da kujera don ya rena iyayenta, ya rena mata hankali. A nan gurin ƙofar gidan ubanta zai zina zai ita tafiyarsa kawai. Wannan ku tambaya mata za su gaya muku barkate. Wani a gidansu yake lalata da ita, a gidansu ya zo gidan yarinyar kuma ya lalata da ita, kuma ya tafi ya bar mata tsiya. Saboda zamani ya zo, suna da ƙwayoyin da suke sha, suna da abin da suke sawa, su yi su gama. Ya za mu zauna lafiya? Ya za mu samu sukuni? Luwaɗi ko neman maza, wannan karkai magana a kan shi, ya zama wani abu kawai. Menene a ciki? Aiki za ka je nema wani gurin sai a ce in kana son aikin nan sai an kwanta da kai. Ofa za a baka a ce sai an kwanta da kai. Ka yadda a kwanta da kai a baka ofa. Wani zai ce tun ya ce tunda ba haihuwa ake ba, ba damuwa, ayi a gama a wuce wurin. La ilaha illallah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. To waɗancan mutanen Annabi Ludu me suka yi wa Allah ya kifar da su? Ba wannan laifin suka yi ba? To koma kun ci sa'a ne dan annabi ya muku addu'a cewa ya Allah, duk abin da al'umman nan za ta yi, yana neman alfarmarka, kada ka kifar da ita dare ɗaya lokaci ɗaya saboda zunubin da ta aikata. Shi yasa aka bar muke yawo wallahi. Idan talabishin ka buɗe, kaga kaɗe-kaɗe, kaga mace tsirara tana rawa. Akwai tashoshin da gaba ɗaya mata ne tsirara rawa kawai suke yi, kuma kyauta, ba sai ka sa kati ba, za ka buɗe ka gani. Akwai wanda 24 hours a gidansa da shi da 'ya'yansa da iyalansa wannan tashar suke gani, kuma kowa yana da wannan kwangirin. Kaɗe-kaɗe da raye-raye, babu wani gidan rediyon da ba a sa kiɗa da waƙa. A yi waƙa, a yi kiɗa, kana buɗewa. Amma ƙur'ani sai an biya kuɗi a sai fili, ko da ku mai gidan rediyon musulmi ne, amma ya ce bari ya sa ƙur'ani ko tafsirin ƙur'ani, a'a, sai kaɗan daga cikinsu. Kuma duk abin da suke so ya yaɗu a cikinku suna yawan maimaita shi ne, a ta maimaita tun ana ƙin abin har a ji ana son sa. Saboda haka an shuko mana, an kunno mana karnukan barna da fasadi a cikinmu, da munkari da yaɗa saɓo. Ka duba irin yadda yara suke rayuwa a jami'o'i, a kwalejoji. 'Yar musulmi kaga shigan da take yi, wallahi kafira ba za ta yi ba. Ka duba yau abin da muke a bukukuwanmu, da gangan an cire mu daga al'adunmu na iyaye da kakanni da gargajiya. A bukukuwanmu an kawo mana wasu al'adun da ba namu ba. Da an san matanmu da kunya, an san su da kamewa, an san su da kaza, an san su da kaza. Da amarya, in za ku iya tunawa, ba ta iya ɗaga kanta. Amarya in an ɗaura aure, amarya ba ta iya kanta a rufe yake, a lulluɓe haka take, janta ake yadda ka san rago ake jawa har aje a kai ta ɗakinta tana kuka. Yanzu ko me suke mata? Tsirara suke mata, da ubanta da uban mijinta, a zo a yi rawa da ita da mijin da zai aure ta, ya sa mata kek a baki, ita ma ta sa masa, ya rungume ta, ta rungume shi. Ba haka ake yi ba? Ku duba yadda suka tashe mu daga al'adunmu, suka ɗora mu akan al'adun Turawa. Kuma wannan shine ci gaba wai. Mutum ya je ya sa miliyan 2, miliyan 3, ya kama event center, a kira 'yan mata su kecere ne su tsirara. Ka ga mace ta matsa jikinta, ta fidda fitina a jikinta, za ta je bikin wance.
Kaga yarinya budurwa musulma amarya ta zo aure, an zo biki a gaban kowa ana fati ana taro, komai babu a jikinta. Billahi azimu akwai wadda hatta pants ɗinta da ta saka, wallahi tallahi mala ya fito fili, pants ɗinta na ciki. Akwai wadda breziya da mata suke sa, Allah ba samu ba ta sa ba, dan kyalle kawai ta samu wani kyalle kurin ta dan rataya shaka da dan makaleci, nan gaba kan ma tsirara za su rinka zuwa. Kuma abin tausayi sai a kira uban mijin ya zo wurin, uwar miji ta zo wurin, uban amarya ya zo wurin, uwar amarya ta zo wurin. Da abin da ake yi, da amarya da ango ne suke haɗuwa, ya zo riƙe hannunta ana kiɗa ana rawa, ana kiɗa ana rawa, a zo a yanka kek. Me yanka kek? Yahudancin banza. Ba al'ada ku ba ne, ba ɗabi'a ku ba ne, ba addinin ku ba ne. Ku ba za ku yi naku su yi koyi da ku ba. Amma wannan shine burgewa. Yau in ka zo kana magana wannan sai aka kai ba ƙauye ne ma. Daman Allah ya riga ya faɗa a cikin Ƙur'ani, walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. To yanzu ci gaban da ake yi, in an zo biki bayan ango da amarya sun yi sai a ce to uwar ango da uban ango su zo su ma su kaɗa nasu, akwai sautin da za a samu su na daban. Uwar ango da uban ango tsofaffi shekara 60 70 su zo suna rawa, ana ɗaukan hotonsu ana ihu. Wannan abin da ake, kun ga an tashe mu daga kan ɗabi'anmu da al'adunmu, an kawo mana wasu abubuwa sababbi kuma mun rungume su mun ɗauka. To wannan shine dalilin da yasa nasarar Ubangiji take baya a tattare da mu. Mu ta kiran Allah muna ce a taimake mu, sai ya bari a ta kashe mu, ana sace mu, ana cinye mana dukiya, ya jarrabe mu da azzalumai. Muna ji muna gani, ai mu ma ba mu bi Allah ba. Ba kuna son taimakon Allah ba, ku bi shi. Tunda ba ku bi shi bi shi kenan. Annabi ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka azzalimi ko wanda aka zalunta. Suka ce ya zan taimaki dan uwana azzalimi? Ya ce ka riƙe hannunsa idan ka ga yana zalunci, ka hana shi yin zalunci. Yau abinda muka runguma muke yi kenan, son fasadi, burgewa da fasadi da barna. Har sace amarya ake yau in an zo ɗaukan amarya. Wasu kurin 'yan iskan gari su shirya su zo da mota gangariya. Wata amarya haka aka yi mata, da yake kwaɗayayya ce fitinanniya. Wani ya zo da mota irin mai kyau ɗin nan baka, sai ya fakin a ce ai wannan anan za a ɗauki amarya. Da haka tana zuwa kawai aka shigar da ita. Ashe samari 'yan birni ne kawai suka ɗauke ta suka tafi da ita. Aka neme ta aka rasa, sai da suka lalata ta a daren suka zo suka wullar da ita. Aka yi waya ƙawaye suka ce ai faci aka yi, ai motar ce ta yi faci a wani lungu, ashe wani guri aka tafi da su. Duk a ƙasar nan ana yi. Halin mu bai da kyau, ɗabi'ar mu ba ta da kyau jama'a. Mu koma ga Allah, mu tuba, mu riƙe gaskiya, mu daina cin amana, mu daina yarda.